Bismillahir Rahmanir Rahim. Majnuni. Kashi na 35. Yanda yake magana yana dariya sai ya bani haushi. Na tamke fuskata da cewa bana ra'ayin kasantuwarta a cikin gidan nan. Muddin ina da haƙƙi a kanka, kuma idan duk jikina kunne ne, to ba zan amince da maganar ka ba. Ina so Fatima ta koma gidanta da zama, idan ba haka ba, to ni zan bar mata gidan. Sai ta maye gurbi na tunda dama haka take muradi. Ya gyara fuskarsa da faɗan, yanzu ya kike so aiki na? Fatima ta fita daga sabgata, sannan kuma ina so ka ja mata kunne ta daina cin mutuncin iyayena domin ban san a ina ta samu labari ba. Bayan haka kuma ta yi gaggawar yin nesa da ni, idan ba haka ba to kai zaka kasance cikin damuwa da tashin hankali. Ya jima yana kallo na tare da ayyana abubuwa da yawa a ransa. Ya lura yarinyar na da zafin kishi kuma sai da su ake kishi, amma damuwarsa yanda zai hana Fatima zaman gidansa ko babu komai akwai zumunci. Bayan haka akwai zuri'a a tsakaninsu. Wannan su ne manyan dalilan da ya sanya yake jin nauyin yi mata wani abu na tozarci haka. Idan ta lalace dole a zage shi a duniya. Dama kuma ya tafiya ya lafiyar kura. Da yawa jama'a suna yi mata wani bahagon kallo. Zamanta a gidansa a duk lokacin da take gari shine rufin asirinsu baki ɗaya. To amma ya san ta inda zai bullo mata. Ya ce shikenan ranki ya daɗe, abin da kike so shi za a yi, amma ke ma kada ki sake biye mata ku abin da bai dace ba, kin ji ko? Sannan maganar cin mutuncin iyaye zan ɗauki mataki akai insha Allahu. Ajiyar zuciya na sauke tare da jin sassauci a zuciyata. Ina ganin hakan shine samun salama a gare mu baki ɗaya, domin ni sam ban yi tunanin abin zai je ya dawo ba. Ina da buƙatar abin da zan ci, ya faɗa yana ɗaukar babbar wayarsa da ke ajiye a gefensa. Tashi ne na sauka ƙasan da zummar cika umarnin mai gidan. Abin mamaki, Hajiya Fatima da Shukura suna zaune a falon su kaɗai. Hakimar ta sheƙa ado wanda ya bani mamaki. Sai ka rantse da Allah cewa ita ce matar gidan. Abin da ya sake ɗaure min kai shine yanda gaba ɗaya hankalinsu yake kaina a lokacin da nake ƙoƙarin saukowa, sai muka shiga kallon kallo a tsakaninmu. Wani bahagon kallo suke min yayin da ni kuma nake musu kallon mamaki. Yanda na fahimta gaba ɗaya babu alheri a zuciyoyinsu, shi yasa na gyara fuskata. Ban kuma yarda na bi ta kansu ba, ballantana wata mata, wata magana ma ta haɗa mu. Kai tsaye kicin na nufa, a jikina kuma na ji cewar ba su janye idonsu daga kaina ba. Wainar shinkafa da miyar tantakwashi tare da kunun gyaɗa markatai na karon kumallo. Lokacin da na shiga kicin ɗin ta kammala komai sai ƙamshi ne yake tashi. Marka tana da tsafta da kula kuma ta iya sarrafa abinci nau'i-nau'i. Ba yanda za a yi ka shiga kicin ɗinka ka ga ƙazanta. Daga zarar ta kammala girke-girke take gyarawa ta goge ko ina ta sa turaren wuta. Idan kuwa ta yi abinci kamar kunne zai tsinke. Saboda daɗi, shi kansa mai gidan ma yana yaba ƙoƙarinta kuma baya shakkar cin abincinta sai da lokaci sa'i da lokaci, kuma yana yi mata alheri sosai domin har aikin hajji ta je ta dalilinsa. Cikin mutunta juna muka gaisa da juna, a nan ta samu damar yi min nasiha akan abin da yake faruwa, ta kuma bani shawarwari masu kyau. Matuƙar na daure zuciyata na yi amfani da shawarwarinta zan ci riba, sai dai haƙurin shi yake da wuya. Godiya na sosai kafin na haɗa duk abin da nake buƙata na ɗauki kwandon abincin na fita. Wuce ta na yi tana ta waya amma babu Shukura a gurin, ita kaɗai ce a zaune. Cikin zuciyata na ce Allah shine zai min maganin ku. Ina shiga ɗakin ita kuma tana ƙoƙarin fitowa. Kallon ta nai sai ta yi saurin cewa anti ina kwana. Na amsa da nazarin abin da ya shigo da ita ɗakin. Da sauri ta buɗe ƙofa ta fita, na sauke ajiyar zuciya tare da nufar gurin da yake zauna. Na ajiye kwandon abincin da ke hannuna a gabansa. Na zauna tare da tsira masa ido, har yanzu fuskarsa tana nan a yanda take kadaran kadahan. Sai kawai na tsinci kaina tambayarsa dalilin shigowar ‘yar tasa ɗakin. Hankalinsa na kan wayar da ke hannunsa, ya ce wai mamanta ke kira na. Wani irin kallo na masa mai kama da harara. Ya ajiye wayar yana ‘yar dariya da satar kallo na. Kawai sai ido na ya ciko da ruwan hawaye, wato ya mayar da ni abin dariya kenan. Murya na rawa, na ce gaskiya ba zan lamunta ba. Kada yarinyar nan ta sake shigo mana ɗaki domin hakan bai dace ba, sannan kuma ba tarbiyya ba ce. Ya ce zan yi mata magana insha Allah. Tashi ne na bashi guri, na je na kwanta duk yanda na so daurewa na kasa. Hawaye suka shiga zuba a idanuna. Ni ban san yadda zan yi da wannan masifar ba, gaba ɗaya matar ta hana ni kwanciyar hankali. Masifar kishin ta nake a raina. A nasa ɓangaren kuwa, daɗi yake ji ganin yadda take nuna kishinsa. Hakan na ƙara masa santa a cikin ransa. Shi duk abin da take yi kawai kallon ta yake yi. Idan ba wani ƙadaru na Ubangiji ba, babu yanda za a yi ya sake zaman aure da Fatima. Abinci ya ci sosai, ya gama ya wanko bakinsa duk ina kallon sa. Gani yana nufo gurina ya sa ni saurin juya masa baya. Ya hawo gadon yana ɗora hannunsa a ƙirjina. Na tashi zaune ido jawur na ce ka je kiran da take maka mana. Girgiza kansa ya ce ba zan je ba domin shirme za ta zo min da shi. A halin yanzu ke kaɗai nake da muradi. Shiru na yi masa, ya kalle ni da cewa ki haƙuri ki kwantar da hankalinki kin ji ko? Insha Allahu komai zai daidaita kuma zan yi miki halacci fiye da yadda kika yi min a baya.
Zuciyata ta tsinke, hawaye suka zubo. Na ce sanin zuciyar mutum sai Allah, amma a jikina nake jin kamar akwai abin da zai faru mara daɗi. Domin na ga Fatima ta buɗe wuta a kanka, ga kuma ‘yarta tana taimaka mata da kamfen. ‘Yar dariya ya ce, da zan ci gaba da zama da Fatima, da sai dai ki zo ki same ta a matsayin matata. Haukan banza take yi, kuma zan kawo ƙarshen matsalar insha Allahu. Ajiyar zuciya na sauke ina ɗan jin sassauci a raina. Hannu ya sa ya goge hawayen da ya rage a fuskata. Ido ya lumshe yana min wani irin kallo. Ya ce za ki biya ni bashin da nake bin ki ko kuwa? A shagwaɓe na ce ba ni fa da lafiya, ina ganin ma kamar na samu ciki. A take fuskarsa ta sauya da wani irin annuri, ya rungume ni tsamtsam a jikinsa. Sai godiya ga Allah yake, gaba ɗaya sai jikina ya mutu. Na dinga nadamar ƙaryar da na yi masa, lafiya ta lau kuma bana jin wani sauyi a jikina irin na masu ciki. Cikin kunnensa na ce da wasa nake maka fa. Sake matse ne kafin ya ce hakan zai tabbata insha Allahu rabbi. Yau zan ba da himma sai na yi cikin 'yan biyu a wannan rana. Murmushi ne tare da ɗora hannuna kansa, a hankali nake shafa gashin kansa haɗe da wuyansa. Na tsinci kaina da sumbatar gefen fuskarsa cikin tsantsar tausayi da ƙauna. Na ce Allahu ya amshi addu'ar ka mijina. Ya amsa da amin ya Allah. Lokacin ya fara rikicewa sakamakon abubuwan da nake masa, wanda ni kaina nake mamakin hakan. Sosai na tararaye shi a ranar, ya mayar da kansa ƙaramin yaro, ya dinga biye min ina zuba sangarta da shagwaɓa iri-iri. Da wani irin salo ya tafiyar da ni wanda muka jima a cikin yanayin cikin jin daɗin juna. Na kasance cikin farin ciki domin ban taɓa jin daɗin al'amarin ba sai a ranar. Salon ya tafi da ni matuƙa don har sai da na fi shi zaƙalƙalewa ma. Hakan kuwa ya faranta masa rai, ya dinga sanya min albarka har iyayena sai da suka samu nasu rabon. Bayan komai ya kammala sai kuma kunyarsa duk ta dabaibaye ni. Na gaza kallonsa, shi kuwa babu abin da ya dame shi. Sai tsokana ta yake da cewa muddin zan dinga bashi irin wannan kulawar to ya rufe ƙofa kuma sai yanda na yi da shi. Murmushin kunya nake kawai, amma a zuciyata wani irin farin ciki nake ji ganin yadda na faranta masa. Lalle kuwa zan zage damtse domin gaskiya bana ƙaunar kishiya. Shi yasa na tashi hankalina akan tsohuwar matarsa da ke nema ta zama min ciwon ido. A gurguje na wanka na fito, yunwa na saskar cikina. Dama ban ci abinci ba al'amarin ya wanzu. Shi yasa har jiri-jiri nake ji. Ko da na fito daga ban ɗakin baya nan. A zuciyata na rai cewa ko ya tafi amsa kiran da aka yi masa ne. Ina shirya jikina ina wannan tunanin, yayin da wani sashi na zuciyata ke nuna min ba hakan ba ne. Fatima, ya ambaci sunanta idonsa a tsaye a kanta. Ta amsa tana kallon sa tare da maraice fuskarta. Ya ce wai tun yaushe muke maimaita magana guda a tsakaninmu? Ban gane ba, ta faɗa gabanta na faɗuwa. Ki nemi miji ki aure. Wannan kalmar har na gaji da faɗa miki ita. Idan domin ni Abubakar kike zaune a haka, ba zan taɓa mayar da ke ba. Ya cire shakku da jin nauyi ya faɗa mata gaskiyar abin da ke zuciyarsa. Sai ta rushe da kuka da faɗin me yasa? Yanzu ashe ba za ka tausaya min ba, wallahi na yi nadama. A yanzu babu wani namiji da yake burge ni sai kai. Ya ce bayan na zama wani abu a duniya ko? Shiru tai tana kallon sa hawaye na zuba. Ya girgiza kansa yana tuna ƙuttun takaicin da ya ƙunsa a can baya ce abu biyu nake dubawa nake sassauta miki, shukura da zumuncin Allah. Idan ba haka ba da tuni na san yadda na yi da ki wallahi. Kin zame min masifa a rayuwata, kin hana ni natsuwa. Na yi aure domin na samu kwanciyar hankali, kin zo kin zaune min a gida kina neman fitina da matata. Wannan shine magana ta ta ƙarshe da ke. Ki fitar da miji ki aure ko kuma ki fice min daga gidana. Kada ki sake tafiya yawo ki ce za ki sauka a nan gurin, sai na ci mutuncinki. Kuka take sosai tana kallon sa. Shi kuma ya sha kunu kamar bai taɓa dariya ba. Ta ce abin da ta kitsa maka kenan? Tun safe kana ɗaki manne da ita tana shirya maka mugun abu har kake ikirarin tozarta da cin mutuncin barin gida. Ai idan Sadiya ce ba za ka yi mata wannan cin mutuncin ba, tunda ciki ɗaya kuka fito shikenan babu komai, rayuwa ce. Tana mashahurin kuka take magana. Yace ke kin fi kowa sanin halina, babu wata mace da ta isa ta juya ni ko ta tsara min magana na hau kai na zauna. Dama can kawaici nake miki, amma na ga kina nema ki wuce gona da iri. Na haka na faɗa miki ni ba zan mayar da ke ba. Ki fitar da miji ki aure, idan kuma ba haka ba ki tattara kayanki ki fice min daga gidana. Hannu ta ɗaura a kanta ta kurma ihu tana kiran sunan babanta wato Baba Auta. Ni da nake sama sai da na ji ihun. Ballantana su Hajiya da ke ɗaki. Sadiya na shirye-shiryen tafiya, gaba ɗaya muka haɗe a falon muka riski abin da yake faruwa. Tana kuka ta je ta rungume Hajiya tana shaida mata irin hukuncin da ya yanke. Hajiya a sanye ta ce Alhaji Habu kana cikin natsuwarka kuwa? Fatima fa 'yar uwarka ce. Kada giyar kuɗi ta sanya ka ci mutuncin zumunci. Ya ce Hajiya na gaji da abubuwan da suke faruwa a gidan nan. Ke da kanki kin san yarinyar nan ita ce matsalata. To me zai sanya ta zo ta hana ni natsuwa da matata? Darajar ki da zumuncin da ke tsakaninmu ya sanya har na amince take zaune a gidana. Amma bayan haka ban ga dalilin da zai sanya ta zo tana tayar min da hankali ba.
Ga yarinyar nan Shahida kullum cikin kuka take da ɓacin rai iri-iri. Saboda haka hukuncin na riga na yanke, ta fita man a gida matuƙar ba za ta fito da miji ta yi aure ba. Kafin Hajiya ta yi wata magana, Shukura ta yanke jiki ta faɗi a gurin. Hankalin kowa ya tashi, yarinyar wani irin abu take kamar mai farfaɗiya. Kowace mai manyan aljanu suka buge ta. Gidan ya hargitse da koke-koke, ni kaina kukan nake ina nadamar tunzura zuciyarsa da na yi gurin yanke wannan hukunci. Da ƙyar da tasirin addu'a Shukura ta dawo daidai, amma sai kuka take tana roƙon mahaifin nata ba tare da yayi wata magana ba, ya haye sama ya bar mu cikin alhini da tashin hankali. Fatima a ranar ta tattara kayanta ta wuce Jibiya cikin halin damuwa tare da nemo hanyar warware matsalarta. Tafiyar uwar ya ƙara tayar da hankalin 'yar a ranar. A ranar da sai da ta faɗi sau uku har sai da uban ya kira wani malami ya raba dare a kanta yana addu'a sannan aka samu sassauci. Babu wanda ya rintsa a tsakaninmu domin ni ma kuka na sa masa na ce hukuncin da ya yanke ya yi tsauri da yawa. Kada jama'a su zarge ni tunda ina jin lokacin da Hajiya ke faɗin shekara da shekaru Shukura bata taɓa abu makamancin wannan ba. Lafiyar ta lau kuma bata da iskokai. Washe gari Sadiya ta haɗa kan yaranta suka tafi cikin kuka da damuwa domin ita kanta bata ji daɗin faruwa al'amarin ba saboda ganin yadda Hajiya ta sauya gaba ɗaya tunda abin ya faru take kuka. Al'amarin da yana nema ya zama tashin hankali da rabuwar kai. Ashe tashin hankali na gaba domin mai gidan ne ya kwanta magashiyan ciwo ya ta ciwonsa ya tashi. Muka sake shiga damuwa matsananciya. Kuka nake ina nadama domin gani nake kamar ni na haddasa rikicin. Yayin da a ɓangaren sa yake jaddada min cewa kada na damu kaina, dama can da wannan ƙudurin a cikin ransa. Da taimakon Allah da na likitansa jikinsa ya warware, amma sai da ya sati 2 bai fita ba a cikin halin jinyarsa. Baba Audu ya kira shi a waya wai yana neman sa. Wannan dalilin yasa bai tunkari garin ba sai da ya warware sosai sannan ya shirya zuwa. Ni ma ya ce na shirya domin gaba ɗaya za mu tafi har da Hajiya wacce gaba ɗaya ta sauya min. Ta daina sakar min fuska sai dai duk lokacin da na gaishe ta za ta amsa amma babu kulawa kamar yadda ta saba. Jikina gaba ɗaya ya yi sanyi sakamakon faruwa al'amarin. Yanda Hajiya ta ɗauke min wuta shine ya fi damuna. Dalilin da yasa nake tsoron zuwa garin nasu domin ban san abin da zai faru ba. Abin da na fahimta shine Hajiya tana ganin kamar da sanya hannuna gurin hukuncin da mai gidan ya yanke. Shi yasa nake shakkar shiga cikin su don ban san irin kallon da za su yi min ba. Jiki babu ƙwari ne wanka na fito na same shi har ya kammala shiryawa. Yana sanye da manyan kaya da kakkiyar shaddawa gambari da aikin irin na sarauta a cikin babbar rigar. Kasancewar shaddar sky blue ce sai ya yi amfani da farar dara ya naɗa farin rawani a kansa kamar dai ko da yaushe. Ya saka yi idanuwansa da farin gilashi. Gefen gado ya zauna yana sanya safa a ƙafarsa, gefen takalminsa sahu ciki ne a ajiye. Babu kuzari nake shiryawa lokacin na ji yana waya da alama babban abokinsa ne dan na ji lokacin da ya ambaci sunansa Alhaji Faruku. Ina ƙoƙarin ɗaura ɗankwali a kaina ya ce ki maza ki sako min ku gaisa da abokina yana ƙasa. Saukarsa kenan ya shigo domin duba ne gashi kuma mun shirya barin garin. A sanye na amsa da to, daga haka bai yi wata magana ba ya fita daga ɗakin. Mayafi na ɗauko wanda ya dace da lace ɗin da ke jikina, sannan na fito da set ɗin takalmi da jaka masu kyau wanda suka dace da shigar da na yi. Duk da ban yi wata kwalliya a fuskata ba, na yi kyau sosai. Ni kaina na shaida hakan. Komai na jikina na musamman ne, musamman gwal ɗin da ke wuya da hannuwana. Ban fesa turare ba saboda na san hakan haramun ne a matsayina na matar aure, sai dai idan ina tare da mijina. A natse na sauka ƙasan na same su gaba ɗaya har da Hajiya suna gaisawa. Wani irin kallo Hajiyan ta yi min kafin ta amsa gaisuwata. Ban ji daɗin hakan ba, shi ma na lura bai ji daɗin abin da ta yi min ba. Gudun kada baƙon da ke zaune a gurin ya fuskanci wani abu ya sa na saki fuskata sosai. Na gaishe shi da yanayin da Allah ya halicce ni. Shi ma wani irin kallo na ga yana yi min, sai na sunkuyar da kaina ina jin wani irin rashin daɗi. A duk lokacin da zan yi magana da yawa mutane sai su dinga yi min wani irin kallo wanda bana jin daɗin hakan. Shi yasa sau tari idan na shiga cikin mutane nake shiru da bakina. Idan ba da wani dalili mai ƙarfi ba, bana magana har na bar gurin. To a halin yanzu mijina ne kawai yake fahimta ta kuma baya ƙyarata. Baya nuna gazawarsa akan komai nawa. Shi ne yake magana da ni kai tsaye kamar yana magana da mai lafiya irinsa. Ya riga ya gama gane yarena wanda a cikin kurame ni ina ɗaya daga cikin masu sauƙin fahimta. Yana murmushi ya ce amarya tuntuni nake son zuwa mu gaisa, Allah bai nufa ba sai yau. Kwana biyu bana zama shi yasa. Sai kuma na samu labarin rashin lafiyar abokina. Wannan dalilin yasa ina sauka a garin na shigo domin na duba shi, sai gashi kuma kun shirya barin garin za ku je Jibiya ko? Bakinsa na nan na gane abin da yake nufi tunda bai yi maganar da ƙarfi yanda zan ji ba. Na ce i wallahi, ai ya ji sauƙi da taimakon Allah da na likitansa, amma duk da haka mun gode sosai da ziyara.
Ya ce babu komai, ai an zama ɗaya. Allah ya sanya alheri. Na amsa da amin. Ina wasa da yatsun hannuna. Kuɗi masu yawa ya ajiye min a gabana da cewa ga wannan, babu yawa ko? Na ce kai, kai da ka zo dubiya kuma har da wahala. Dariya ya kalli abokin nasa da ke tsaye ya zuba hannuwansa cikin aljihu. Kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci cewa yana da damuwa. Ya ajiye wa Hajiya kuɗi masu yawa irin wanda ya bani. Salama ya yi mana suka fita tare da abokin nasa suna tattaunawa. Ya ce abokina, amma abin ya bani mamaki fa. Murmushi ya da cewa dole ne, amma hakan shine alheri a tare da ni. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce sosai yarinyar ta bani tausayi wallahi. Babu yanda Allah baya zartar da ikonsa, amma Allah ya sa hakan shine alheri da samun kwanciyar hankalinka. Ya amsa da amin ya rabbi, amma ina da damuwar Fatima har yanzu. Kallon sa da buƙatar ƙarin bayani.